Haka ne, kowane mutum yana da fushi, amma wani lokacin fa babu. Ai sai wani dalili ya zo sannan fushin ya zo ko yake zuwa. Shi sifofin Allah nan da aka faɗa gaba ɗaya, babu wani dalili da za a ce wai wannan bata nan sai daga baya ko sai an yi mar kaza sannan abu kaza zai zo. A'a, ko ba gane ba? An gane? To a cikin halittar Allah kaf, gaya mun ƙwaya ɗaya da yake irin wannan aikin. Kalli sama, tun da kake rana take fitowa, ka taɓa waye gari rana bata fito ba? Wallahi in halitta ce take, wata rana sai ta makara. Haka ne? Kalli sama yadda aka gina ta, ka taɓa ji a wata ƙasa an ce wani ɓangare na can ya ɓaro, saboda haka a haɗa kuɗi a duniya a je a yi mata wani ɗan gyara? Ba a taɓa yi ba, saboda wanda ya yi wannan ƙwararre ne. Kowaye ya ƙware, wani ɗan ɓangare aka ɓangara masa, ga ta nan daram, amma ya gaya mana zai bindige ta. An fahimta? To da sunansa da aikinsa duka, in ka ji an ce Allahu ko aikin Allah, to babu wani abu da za a yi jingina shi da wannan.
نعم، الحمد لله المنفرد باسمه الأسماء المختص بالعز الأهماء.
Abin keɓewa da buwaya wacce take a batsarwa.
نعم، الذي ليس دونه منتهى.
Wacce babu wata tikewa koma bayansa. Duk irin abin da mutum yake takama da shi, ƙarshensa dai wajen Allah. Ko akwai inda za ka je ba wajen Allah ba? Akwai? Kowaye ko ba ko menene kai. Ina yawan maimaita wannan hikayar. Wani bawan Allah, saboda tsananin tsoronsa da Allah, ya san ya yi ayyuka marasa kyau, ya ce da 'ya'yansa in ya mutu a ƙone shi, a ainihin kaɗe
Ya faɗi.
Ainihin tokar. Aka yi, aka haɗa, ana yi, an ƙone, an komai. Ubangiji ya haɗa shi, ya turo masa mala'ika, ya ce, "To yanzu ina zaka? Me yasa kai haka?" Ya ce, "Wallahi tsananin tsoron Ubangiji yake." Ya ce to ya je, an yafe masa.
La ilaha illallah.
An fahimta ko? Shi yasa farkon abin da Allah yake nema shine tsoro, tsoronsa. Wani ɗauka yake tsoron nan wani abu ne daban. Wallahi ba wani tsoron Allah shi ne a ce ka kallar wannan Allah wannan abu ba za ka iya yi abin da ya ce a yi, ba za ka iya yi ba.